Fiyayyen halitta ta inda ya ta ƙoƙarin ya tabbatar da ita wannan wasiya, kuma ya kasance wato mutane suka saba ma ainihin wato ita wannan wasiya ta fiyayyen halitta. To ala ayi hali, kamar yadda muka ce, akwai batutuwa masu yawan gaske akan ainihin wato wannan al'amari na kwanakin ƙarshe na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu so in lokaci ya ba mu mu duba waɗansu hadisai gwargwadon hali. Cikin wannan littafi na Biharul Anwar, juz'i na 22, ga wanda yake da buƙatar ya je ya duba, akwai batutuwa masu yawan gaske, shafuffuka masu yawa, hadisai masu yawan gaske wanda aka kawo al'amura daban-daban wanda ke da nasaba da ainihin wato kwanakin ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mutum ya samu lokaci yana iya duba wannan littafi na Biharul Anwar. Daga nan ne ainihin wato muka samu wasu hadisai. In ka je juzi'i na 22, shafi na 455, to har zuwa ƙarshen wannan juzi'i matsaloli ne, hadisai ne daban-daban akan ɓangarori daban-daban na abin da ya faru a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne a wannan wuri shi Allama Majlisi ya ɗebo bayanai daga masadir daban-daban. A cikin abin da ya kawo akwai hadisin da ya ɗauko daga cikin littafin Amali na Tusi da kuma Amali na Mufid. Littafin Amali littafin da akwai malamai da yawa sun rubuta littafi, ko da ana ce mishi Amali, akwai na Tusi, akwai na Mufid, akwai na Saduk, akwai da sauran malamai su suna da littafi da suna haka. To a nan ya ɗauko wani hadisi wanda aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'udin, fitaccen sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga shi Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa nu'iya ilaina habibuna wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ce na'a ilaina kenan habibuna wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam nafsahu, fa abi wa ummi wa nafsi lahu fida qabla mautihi bi shahr. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce masoyanmu, abin ƙaunar annabinmu, ya yi mana shelan rasuwansa shi da kanshi wata ɗaya kamin ya ƙaura. Ya ba mu notice, ya gaya mana, ya ce lokaci ya zo. Wata ɗaya kamin ya tafi ya ce musu to ya kusan tafiya. A gani, falamma dana al-firaqu jama'ana fi baitihi fa nazara ilaina fa dama'at aynahu. A lokacin da wafati, lokacin ƙaura ya zo, sai ya tara mu a gidansa. Ya zama da kenan cewa idanuwansa suka cika da hawaye, ya kalle mu idanuwansa na hawaye. Sun maƙala, sai ya ce mana marhaban bikum. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa, idanuwansa sun cika da hawaye, sai ya gaishe su, ya ce marhaban bikum, hayyakum Allah, hafizakum Allah. Duk wannan uslubi ne na gaisuwa da tausayi irin na fiyayyen halitta ko? Ya ce maraba da ku, Allah ya rayar da ku, Allah ya kiyaye ku, nasarakum Allah, nafa'akum Allah, hadakum Allah, waffaqakum Allah, sallamakum Allah, hafizakum Allah, razaqakum Allah, rafa'akum Allah. Duk yana gaishe su da tausaya musu da waɗannan kalmomi, yana musu addu'a. A gani, Allah ya amfanar da ku, ya shiryatar da ku, ya ɗaukake ku, ya kuɓutar da ku, ya azurta ku. Duk dai sai ya ce musu usikum bi taqwallah. Bayan addu'a, abu na farko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, sai ya ce musu usikum bi taqwallah. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai ne iyakacin wanda suke nan ainihin ɗaki tare da shi, gida tare da shi, ko kuma yana magana da sauran al'umma ne gaba ɗaya? Na?
Yana magana ne da al'umma gaba ɗaya. A gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana wasiya ne, kuma kamar da muka ce wannan fa wasiya ce ta shugaba mai tausayi a cikin kalmominsa na ƙarshe kamin ya bar duniya. Saboda haka abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi ce usikum bi taqwallah, yana mana kashedi cewa babu guzuri fa kamar tsoron Allah, ko ya ce mana mu ji tsoron Allah. Alladhi ya ce usikum bi taqwallah wa usillaha bikum, ya ce kuma ina yi ma Allah ta'ala wasiya da ku. To me ma'ana ina ma Allah wasiya da ku? Ma'ana ina roƙon Allah ta'ala ya tausaya muku. Wato kamar yana cewa Allah ta'ala na ban maka ajiya wannan al'umma ta ko yau, kuma yana cewa Allah ka tausaya musu, Allah ga al'umma ta na ban maka ajiyar su. Shi ya ce wa usi laha bikum inni lakum nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku. Allah ta'alu ala Allah fi ibadihi wa biladihi, kada ku yi shishigi a wurin Allah ta'ala don gane da bayansa da kuma ƙasashensa. Wato kada ku yi shishigi, ku yi ta'addanci, ku yi ɗagawa don gane da haƙƙin bayi. Na yanzu ga shi musulunci yana izza, yana kaza, yana ɗaukaka, to kada ku nuna mutane fin ƙarfi, ku kauce daga koyarwar musulunci. Wa biladihi, kuma kada ku shiga ƙasashe, ku shiga ɗagawa, ku shiga ɓarna, ku saba ma koyarwar musulunci. Fa inna Allah ta'ala qala li wa lakum, ku tuna fa Allah ta'ala ya ce min kuma ya ce muku, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Cewa ku tuna Allah ta'ala ya gaya muku cewa wancan ita lahirar nan mun sa ta ne fa ga wanda ba sa nufin shishigi da ɗagawa a gani a nan duniya, wala fasada, ba sa nufin ɓarna, wal aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshen al'amari na masu takawa ne. Saboda haka ku kiyaye wannan. Kuma ku tuna ya ce wa qala subhanahu, ya ce ku tuna fa Allah ta'ala ya ce alaysa fi jahannam maswan lil mutakabbirin. Ashe Allah ta'ala ba ya ce lalle akwai makoma wanda ta dace ba ga masu girman kai. Saboda haka wanda ya girman kai ya ta girman kan zai gama da jahannama tana nan tana jiransa. Qulna mata ya nabi Allah ajaluka? Abdullahi ibn Mas'ud a wannan ruwa ya ce to da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, ya tara mu, ya gaya mana cewa to zai bar duniya kuma mu ji tsoron Allah. To shi Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce, sai muka ce wa ya halitta, yaushe ne ajalinka? Yaushe ne ajalinka? Yaushe za ka bar duniya ya Rasulullah? Abin da suka tambaye shi kenan. Qala dana al-ajal wal munqalab ila Allah wa ila sidratil muntaha wa jannatil ma'wa wal arshil a'la wal ka'sil awfa wal aishil ahna. Suka ce yaushe ne ajalinka ya halitta? Ya ce ajali kam ya kusanto da komawa zuwa ga Allah ta'ala, komawa zuwa ga Sidratul muntaha, magariyar tukewa, zuwa ga ainihin wato aljanna wajen koma wajen zama, zuwa ga al'arshi maɗaukaki da kuma ainihin wato abin sha, abin cika, wato kas, abin da ake amfani da shi wajen shan abin sha a aljanna wanda za a cika, ma'ana dai aljanna, wal aishi ahna, da kuma rayuwa da daɗa. Kulna faman yaghsiluka? Sai suka ce, muka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wane ne zai wanke ka? Wa zai maka wanka? Qala akhi wa ahlu baiti al-adna fal adna. Ya ce musu eh, ɗan uwana, ma'ana Imam Ali kenan alaihi salam, wa ahlu baiti, da iyalan gidana, al'adna fal adna, makusanta da wanda suka fi kusa, wato ma'ana ba wanda zai jibinci wanke ni sai Imam Ali da iyalan gidana. Wanda kuma a karatuttukanmu na baya mun riga mun ga wannan ko cewa ma'asumi ba wanda yake jibintan al'amarin wanke shi da al'amarin tajhizinsa wajen binne shi sai ma'asumi ɗan uwansa.
Mun sha ganin wannan a baya ko wannan ya san wannan. To saboda haka ya gaya musu cewa babu wanda zai wanke shi ko ya jibinci al'amuransa sai Imam Ali da Ahlul Bait. Kuma za mu ga wato rashin gaskiya da ɓannan waɗansu ruwayoyi wanda suka zo daga baya, wanda aka yi ta wasa da al'amura. Mutane suna neman su nuna kusancin su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, maimakon a yi bayanin hakikan abin da ya faru, sai aka kirkiro hadisai aka nuna waɗansu mutane ne ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tare da su, suka kasance a hannunsa ya rasu, su suka jibinci al'amuransa da sauransu da sauransu, wanda hadisan mutane suka nuna wannan. Amma hakika abin da ya faru to shine cewa Imam Ali shi ya wanke shi kuma shi ya jibinci al'amuransa da tare da Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kenan. To bayan haka har wala wani hadisi wanda shi alama majalisi da har wala ya kawo, yake cewa an ruwaito daga Ibrahim ibn Alqama daga Al-Aswad daga ainihin wato Aisha, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da mutuwa ta zo masa, sai ya ce: "Ud'uli habibi." A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ainihin lokutansa na ƙarshe, sai ya ce: "Ku kira mini masoyina." Fa qultu, sai ainihin wato aka samo daga ita da Aisha, sai ta ce: "Ud'u lahu ibn Abi Talib." A wannan ruwayan ta ce: "Ku kira mashi ɗan Abi Talib, fa wallahi ma yuridu ghayrahu." Ku kira ɗan Abi Talib Ali kenan, ta ce har da rantsuwan ta ce ba wani fiye halitta yake nufi ba face shi Ali ibn Abi Talib. فلما جاءه فرج الثوب الذي كان عليه ثم أدخله فيه. Fiye halitta yana lulluɓe da mayafi a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo. Saboda haka sai fiye halitta ya yaye mayafin, ya buɗe mayafin. A gani, thumma adkhalahu fihi, ya shigar da Imam Ali alaihi salam cikin mayafin ya lulluɓe shi tare da shi. Ya kasance fiye halitta ya lulluɓe kansa, ya lulluɓe Imam Ali a cikin mayafin. ولم يزل محتضنه حتى قبض ويده عليه. A wannan ruwayan ita kanta Aisha ko ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar da Imam Ali a cikin wannan mayafin, bai gushe ba yana rungume da Imam Ali alaihi salam har lokacin da wa qubida wa yaduhu alaihi, kuma aka karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali hannuwan Imam Ali alaihi salam suna kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine sahihin zance ko? Domin aka ga a wayansu ruwayoyi an kawo cewa ainihin wato wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishin gida a jikin ƙirjinta ne har ya rasu da wasu batutuwa kamar haka. To wannan kaga bai inganta ba. Abin da ya inganta shine wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wa Ali ya rungume shi, kuma bai gushe ba tare da shi, hannun yana cikin hannun Imam Ali alaihi salam har lokacin da ya kasance ya shiga. To shi kenan. A wani hadisin wanda aka samo daga littafin Ilal Shara'i, shi da alama hadisi wanda ya ɗauko wannan hadisi kenan cikin littafin Ilal Shara'i daga Muhammad al-Attar, wanda aka samo daga Abi Abdullahi alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq kenan, an abihi an jaddihi alaihi salam, daga babansa da kakansa. To a wannan ruwaya ta Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ga abin da yake faɗa, yake cewa lamma hadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-wafa, da al-Abbas ibn Abdul Muttalib wa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, fa qala lil Abbas. Lokacin da mutuwa ta zo mafi halitta, sai kirawo amminsa wato Abbas kenan da kuma ɗan amminsa wato Imam Ali alaihi salam. Fa qala lil Abbas, sai ya ce ma ainihin wato Abbas: "Ya am, ya kai kawuna babba." Ya ce mishi wato يا عم محمد، تأخذ تراث محمد وتقضي دينه وتنجز إداته؟ فرد عليه وقال: يا رسول الله، أنا شيخ كبير كثير الإيال قليل المال، من يطيعك وأنت تباري الرياح؟ Abin da ya ta gaya ma aminsa shi, ya kai kawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda ya zama da kenan cewa ka karɓi ainihin wato gadon ainihin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka biya bashinsa, ka zartar da alƙawarinsa, ya kasance ka jibici alƙawarinsa bayan sa, wato misali ba su sukan sa ka biya kuma alƙawarin da ya ma mutane, kuma ya kasance wato ka kula da wannan, ka zartar da wannan. Ya tambaye shi. Wa radda alaihi wa qala: ya rasulullah, ana shaykhun kabir. Ya ce: ya manzo Allah, ni ba gashi na tsufa, ina da iyali da yawa, kuma ina da ƙarancin abin hannu. Ya ce: wane ne zai iya aikin da kake yi, alhali kai ka kasance kana gogoriyo da isaka, ma'ana iska ba ta kai ka kyauta ba da baiwa da alkawarin taimakon mutane, iska ba ta kai ka ba. Cewa zai iya wannan alhali kana cikin kyauta koyaushe, kuma akwai mutane da yawa masu da kake za ka ba su sadaka? فأطرق عليه السلام هنيئة، ثم قال: يا عباس، تأخذ تراث رسول الله وتنجز إدته وتؤدي دينه؟ فقال: بأبي أنت وأمي، أنا شيخ كبير كثير المال قليل المال، كثير الإيال قليل المال، من يطيعك وأنت تباري الريح؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. To, aka mai ya maimaita masa wannan, ya ce a'a, gaskiya shi ga yanayinsa, rauninsa da rashin abin hannunsa da yawan shekarunsa da yawan iyali, saboda haka wannan abu zai zama yana da wuya a gare shi. To shi ne, to a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: amma ana sa'utiha man ya'khudhu bi haqqiha. Ya ce: to yanzu zan bayar da wannan aikin ga wanda zai riƙi wannan aikin da haƙƙinta, wannan aikin da haƙƙinsa, wato wanda zai sauke wannan haƙƙin ba damuwa, ba matsala. Kuma qala: ya Ali, ya akha Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Ali, ya kai ɗan uwan Annabi Muhammad, atunjizu idata Muhammadin ko kuma idata Muhammadin wa taqdi dainahu wa ta'khudhu turasahu? Zaka ɗauki nauyi ka kula da alƙawuransa, ka biya bashinsa, kuma ka kula da ainihin wato gadonsa, ka gadonsa? Qala: na'am, bi abi wa ummi, bi abi anta wa ummi. Ka gani, saboda haka Imam Ali alaihi salam ya ce ƙwarai, ya ce wa iyayena su zama fansa a gare ka. Qala: fa nazartu ilayhi hatta naza'a khatimahu min usbu'ihi. To shi mai riwaya yake mana bayani ko, ya ce sai yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har sai ya zama da kenan cewa fiye halitta sai cire zobensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cire zobensa min usbu'ihi, daga yatsansa, faqala: takhattam bi hadha fi hayati. Ya ce mai Imam Ali alaihi salam, ce ga zobe na, ka sa wannan zoben tun ina da rai. A gani ko? Saboda kada bayan rasuwarsa kuma a yi masa rinto ko? Kamar yadda aka masa rinton abubuwa da yawa. Ya ce to yanzu wannan ina ji ina gani, ka sa wannan zobe. To shi ne. To saboda haka fa nazartu ila al-khatam, shi rawi ya ce sai ina kallon wannan zoben hina wada'ahu Ali alaihi salam fi usbu'ihi al-yumna. Saboda haka ina ganin lokacin da Imam Ali ya sa zoben manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yatsansa na hannun dama. A gani? To wannan kuma ya nuna mana kaga sunna kenan, ana sa zobe a hannun dama ko? Wani sarkin musulmi ana karatu ana bayani, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe a hannun dama, shi sai sa zoben shi hannun hagu. Wannan sarki ana ce da shi Muawiya. To daga nan Sai aka gina mutane cewa ainihin wato sunna ita ce a sa zobe a hannun hagu, ko ba lura ba? Amma abinda ya tabbata a sunna shine a hannun dama ake. Fasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a nan sai fiye halitta ya daga murmurinsa ya ce, ya Bilal. Wato bayan ya bayar da wannan zoben ko wanda ya sa wa Imam Ali, sai fiye halitta ya ce, ya Bilal, alayya bil mikfar. Ya ce, ya Bilal, ka karɓo mini ainihin mikfar. Mikfar ɗin nan an ce wato kaman yana da kama da sulke. An san sulke, rigan ƙarfe, to amma ɗan ƙarami ne shi, ana saka shi ne a ƙarƙashin kwalkwali. Kwalkwali hulan ƙarfe wanda mayaƙi yakan sa. An lura ko? Saboda haka kamin a sa kwalkwali akwai wani abu mai yanayin sulke ɗan ƙarami ne, sai an saka shi na yawa a sa shi abin nan ko ya kasance tun daga tsakiyar kai har baya. Wani lokaci a hoto ma za a gan shi ko kamar ya zubo baya haka misali. So sawa'un ya kasance ainihin wato zai zo baya rufe wuya ne zama kariya, ko kuma ainihin wato tun daga yadda za a tsara shi ainihin wato tun daga jikin kwalkwali ɗin kenan, tun daga tsakiyar kwalkwalin har ya zubo baya, amma za a ga shi yanayin shi dai kamar sulke kenan ko. To shi wajen shi ne ainihin wato shi ne wannan abin nan garkuwa kenan ko na yaƙi, shi ne dir'u garkuwa. Warraya da tuta, wa saifi zulfiqari. Ya ce a zo mini da waɗannan abubuwan har da abin nan takobinsa Zulfiqar sananne, wa amamati as-sahab, sannan kuma da rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa as-sahabu. Asalin ma'anar sahabu wato kamar girgije. To amma fiye halitta kamar yadda muka sani a sunansa abubuwansa daban-daban, hatta dabbobinsa ma yana sa musu suna. To yana da rawani wanda ake ce masa sahab. Wal burd wal abrika wal qadid. Saboda haka da mayafinsa da kuma akwai wata igiya wanda aka tukka ta da launi biyu, launuka guda biyu, sannan kuma da wata sanda. Wallahi ma ra'aytuha qabla sa'ati tilk. To shine ruwa yake cewa waɗannan abun da ya je zo da su, da tun da shi rawin yana batun ya ga waɗannan abubuwan, ya ce bai taɓa ganin ainihin wato, bai taɓa ganin wannan ba kamin wannan lokaci. Ya ne al'abrika yana nufin wato wannan igiyar da aka tukka da launi biyu, kadat takhtiful absar, kamar za ta kyauce gani saboda haske, kamar za ta makantar da shi. Wannan igiyar da aka zo da ita mai tukka da launi biyu, ya ce igiyar tana da tsananin haske kamar za ta makantar da shi. A gani to ba mamaki, me yasa? Fa idza hiya min abraqil janna, daga igiyoyin aljanna ne mala'ika Jibril ya kawo ma maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Ali, inna Jibril atani biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma Imam Ali ya ce wannan mala'ika Jibril ne ya kawo mini. Fa qala ya Muhammad, ij'alha fi halqati ad-dar'i wastaghfara biha makanan mafita. Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya ce min in sa a cikin wato zobe rami, misali kamar shi ita garkuwa akwai aka mata ramuka kamar kunnuwa wanda za a iya ɗaura ya kare mutum ko yawwa. To saboda haka ya ce mala'ika Jibril ya ce ma fiye halitta ya ɗaura wannan garkuwa a jikinsa ta hanyar amfani da wannan igiya ta musamman wanda aka zo da ita daga aljanna. To shine fiye halitta cikin abin da ya ba Imam Ali alaihi salam akwai batun garkuwa da kuma wannan igiya ta musamman wanda ake ɗaura garkuwa a jiki da ita. Igiya ce mai hasken gaske kamar za ta makantar da mutum. In mutum yadda wa mai kallon ta ma za ta iya makantar da shi, saboda mala'ika Jibril ne ya zo da ita daga aljanna. Kuma kaga duk waɗannan abubuwan suna ƙara tabbatar da batun wasicci ga Imam Ali alaihi salam, ko ba a lura ba? Ba shi waɗannan abubuwan yana ƙara tabbatar da cewa eh, shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce a zo da waɗannan abubuwa da dama, har da ainihin wato Takalma da taguwa wanda ya kasance Isra'i da ita lokacin da Isra'i zuwa sama, taguwar da yake sanye da ita ya sa aka kawo. Kuma da wata taguwa wanda ya sa da ita ya je yaƙin Uhud, da kuma waɗansu hulunansa guda uku ya sa a kawo masa. Akwai hula wanda yake amfani da ita wajen tafiye-tafiye, da kuma hula wanda yake sawa a lokacin idoji, da kuma hula wanda ya kasance kan sa ya zauna wajen majalisinsa da sahabbansa. A gani ya sa a kawo. Kuma har wala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bilal: alayya bil baglatayn ash-shahba wa dandal. Yace Bilal, ka zo mini da alfadarai guda biyu kenan ko? Akwai yana da alfadari da ake ce ma shahaba, akwai kuma alfadarin da ake ce ma dandal. A gani ya ce duk a zo da su. Wannan aka kai al'arba wasu sahaba, da kuma raƙumansa, yana da raƙuma taguwa wanda ake ce mata arba da wata sahaba, ya ce duk a kawo. Wa fara sai yana da ainihin wato abin nan dawakai guda biyu. Ya ce aljanah alladhi kana yuqifu bi babi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hawaij an-nas. Yab'ath Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula fi hajatihi fa yarkabuhu farkabu. So akwai dokin da na ana ajiye shi a kusa da masallaci, in fiye halitta zai aiki mutum wani wuri mai ɗan nisa, ana so ya sauri, da a ce hau wannan doki maza ya zo ya taɓa. Da kuma wani doki wanda ake ce ma Haizum, wa huwa alladhi yaqulu aqdim Haizum. Saboda haka akwai kuma wani doki shi ma Haizum, shi ma aka ce Bilal ya zo da shi, akan ce ma aqdim Haizum. A wasu sharhin wurin an kawo batun cewa ya halitta ya je yaƙi da wannan Haizum ɗin. Saboda haka shi ya halitta yakan ba shi umarni ya ce kai gaba, sai ya gaba. Ko kuma a wasu ranar ma aka ce hata mala'ika Jibril yakan yi magana da wannan Haizum ɗin a wajen yaƙi, ya ce Haizum yi gaba, zabura, yi gaba, sai Haizum ya zabura ya gaba.
عليه وسلموا تسليما.
Shi ne wal himar al-ya'fur, har wala aka zo da jakinsa wanda ake ce ma Ya'fur, sunan jakin Ya'fur. ثم قال يا علي اقبضها على حياتي حتى لا ينازعك فيها أحد بعدي.
يا علي، يا علي.
Ya ce ya Ali, duk wa'annan abubuwan ka riƙe su, ka riƙe su, don kada a bayan rayuwata wani ya zo ya maka rinto a wa'annan abubuwan. Domin aka kuskura da ya halitta ya rabu, ya bar duniya bai ba Ali ba, to za a ce baitul mali, za a ce wannan na al'umma ne ba a wani ba ba na su batun fada da sauransu ko. Aka ce wai ya halitta ya ce ba a gadon su. To saboda haka ya ce Ali, ka riƙe waɗannan abubuwa, don ya halitta ya san cewa in har ya bar duniya waɗannan abubuwan ba su shiga hannun Ali ba, to shi ke za a yi masa rinto. Kaga gashi da ya faɗa ko? Hatta la yunazi'uka fiha ahadun ba'di. Hatta la yunazi'uka fiha ahadun ba'di. Kada wani ya yi maka musu. ثم قال أبو عبد الله عليه السلام: إن أول شيء مات من الدواب حماره اليعفور. Imam Sadiq alaihi salam ya ce daga cikin waɗannan dabbobin, dabban da ta fara mutuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan jakin da ake cewa Ya'fur. Tuwfiya sa'ata qabdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jakin Ya'fur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rasuwa shi ma ya mutu saboda zafin rasuwa da manzon Allah. Jaki ya kasa rayuwa bayan rasuwar manzon Allah. To na ga bilal, jaki ne wannan. Jaki ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halitta ya mutu, ya halitta ya rasu sallallahu alaihi wasallam, shi wannan jakin kuma ya ga ba zai rayu ba, ya mutu. To shi ne. Qata'a khifamahu thumma marra Yarkudu wa ata bi'ri bani Khatama bi Quba farama bi nafsihi fiha fa kanat qabruhu. Saboda zafin rasuwa, rabuwa da fiyayyen halitta, ya halitta na rasuwa, wannan jakin ya ɗimauce, ya kasa mallakan kansa, ya kasance ya zabura, ya fisgi igiyan da ake ɗaure da shi, ya tsinka ta. Ya zuba a guje, bai tsaya a ko'ina ba sai can Kuba. Kuba kamar da muka sani wajen garin Madina ne ko? Saboda haka ya runtuma a guje, bai tsaya a ko'ina ba sai nan Kuba. Yana zuwa Kuba kuwa akwai rijiya, wata rijiya a wurin, ya haza ya faɗa ciki, wannan ya zama kabarinsa. Wannan Ya'fur kenan. A gani? Kuma kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam yana aiki faɗa, shi wannan Ya'fur ɗin ya yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? A cikin mu'ujizozi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan magana da dabbobi. Haka ne? Yana magana da dabbobi. To, akwai lokacin da ya magana da shi wannan ainihin Ya'fur, kamar yadda shi Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa. Yake cewa inna Ya'fura kallama Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa qala bi abi anta wa ummi. Inji wannan jakin Ya'fur fa. Ya ce, iyaye na su zama fansa a gare ka. Inna abi haddathani an abihi an jaddihi annahu kana ma'a Nuhin fi safinati. Wane ne ke magana? Ya'fur. To, shi wannan jakin Ya'fur ya ce lalle baban shi ya gaya mishi, kakan shi ya gaya mishi. Wannan ka gano da dabbobi suna magana da junansu ko? Cewa a lokacin Annabi Nuhu ala nabiyina alaihi salam fi safinati, a wannan jirgin ruwa Annabi Nuhu. Fa nazara ilayhi yawman Nuhun alaihi salam wa masaha yadahu ala wajhihi. Jakin da ya kasance, wato kakan Ya'fur jaki kenan wanda ya kasance a jirgin Annabi Nuhu. Sai Annabi Nuhu ya kasance ya kalle shi wata rana, ya shafa fuskan wannan jakin. ثم قال, sai ya ce, يخرج من صلب هذا الحمار، من هذا الحمار حمار يركبه سيد النبيين وخاتمهم، والحمد لله الذي جعلني ذلك الحمار.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ka gani fa, ya ce Annabi Nuhu ala nabiyina alaihi salam ya gaya ma wani jaki wanda ya kasance tare da shi, wanda ya zama kakan wannan kenan, ya shafi fuskar ya ce to, za a samu wani jaki daga tsatson wannan wanda ainihin wato shugaban halitta zai kasance zai hau wannan jaki. Saboda haka ya ce ya gode ma Allah, shi ne wannan jakin da shugaban halitta zai hau shi. Shi kenan. Dabbobi ma kenan ko? Wannan ya nuna mana wani janibin karama da ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, dabbobi ma suna alfaharin kasantuwa tare da fiyayyen halitta, ko kuma alfaharin cewa fiyayyen halitta ya yi wani amfani da su, ya amfana da su. Ko ba lura ba? Ta yadda misali ma amfani a ga shi wannan himar. Don misali mutumin da yake bil adama kuma ya saba ya ma fiyayyen halitta tawaye, to ai kaga al'amari ya lalace ko? Tunda ainihin wannan gobe kiyama zai yi burin da a ce ma zama turbaya. A gani kamar yadda dabbobi za a yi kisasi a tsakanin su zama turbaya. To shi. To ala ayyi halin, akwai wannan batu yadda ya zama da kenan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam al-muhim a cikin waɗannan bayanai za mu ga cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa a kawo waɗannan abubuwa daban-daban.
Da kuma su ma waɗannan dabbobi ya zama da kenan cewa gabaki ɗayansu ya danƙa ma ainihin wato Imam Ali alaihi salam. A gani to shi ne. To saboda haka wannan yana cikin abubuwan da suka faru. Kuma wala Allah kamin mu kai ga tsayawa domin sallah, ba laifi mu ambaci wannan hadisi na huɗu wanda aka samo shi daga tafsirin Furat na Ibn Ibrahim. A wannan hadisin ya zo cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake rashin lafiya ya gaya ma Sayyida Fatima alaihi salam, ya ce ya aika ma mijinki ya zo. Saboda haka sai ta aiki Imam Hussein ta ce, ka je wajen babanka ka ce mishi kakanka yana kiran shi. Saboda haka Imam Hussein ya je kira mahaifinsa, wanda ya zo shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu Sayyida Fatima alaihi salam tare da shi. To kuma ita ainihin wato a lokacin ta kasance tana kalmomi na juyayi da baƙin ciki. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, babu baƙin ciki ga mahaifinki a bayan wannan rana ya Fatima. Yake ce mata har wala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nabiyya la yushaqqu alaihi al-jayb. Yake ga mata kamar yana mata wasici ne cewa in ya cika in ya rasu kada a yaga tufafi. Jayb na hula abinan aljihu. Larabawa suna da al'adar yaga tufafi ko aljihu lokacin da wani ya rasu, ya ce kada a yi haka. Na'am, wasu ruwayoyi sun nuna ya danganci kusancin wanda ya rasu ɗin. Ta yi in makusanci ne ba laifi, amma dai abin da ya nuna ana ya ce kada yaga tufafi wai saboda ana juyayi. Kuma kada a yakushi fuska ana juyayi. Kuma kada a daina kira, kada a rinka kiran wailu ana cewa an bani, an mutu, an lalace, an yi kaza, an lura ko? Yawa, ya halitta ya ce a duk kada a yi wannan. Ya ce amma ki faɗi kamar yadda mahaifinki ya faɗa lokacin rasuwan Ibrahim. Akwai ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ko? Yawa, ya ce mata ki faɗa kamar yadda na faɗa lokacin da Ibrahim ya rasu cewa tadma'ul ainani wa qad yuja'ul qalb wa la naqulu ma yuskhituhu Rabb wa inna bika ya Ibrahim la mahzunun wa ba'du ba. Shi ne. Saboda haka ya ce ki faɗi waɗannan kalmomi wanda cewa wato kenan na'am idanuwa suna hawaye kuma na'am zuciya tana iya samun raɗaɗi, amma ba za mu faɗi abin da zai fusatar da Ubangiji ba. Saboda haka wa inna bika ya Ibrahim la mahzunun, kuma lalle Ibrahim muna cikin baƙin ciki da damuwa dangane da kai, abin da fiye halitta ya faɗa kenan. To kuma yake cewa walau asha Ibrahim lakana nabiyyan. Hadisin ya ce da a ce Ibrahim ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rasu da ya girma ya balaga ya zama mutum, to da ya zama annabi. To ta ko da shi ne cikamakon annaba aka ga wannan ya nuna mana Ibrahim ɗin ba zai yi ya kasance ya rayu ya girma ba ko? To shi ne. To saboda haka ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali udni fadana minhu faqala adkhil udhunaka fi fiya. Da Imam Ali ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali ka ƙara matsowa kusa da ni. Ya matso sai ya ce mishi ainihin wa sai ya shigar da shi, wato ya ce ka matso kusa da ni, sai ya ce masa ka sa kunnenka. Imam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Imam Ali ya sa kunnensa a bakinsa, ya manna kunnensa da bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya aikata haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kai dan uwana, baka ji inda Allah ta'ala ya faɗa ba a cikin littafinsa, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya? Ya tambaye Imam Ali, ka taɓa jin wannan aya? Na'am, ko ya san Imam Ali ya san wannan aya. Sai ya ce bala ya Rasulullah. Fa qala, sai Imam Ali ya ce ƙwarai na ji wannan aya, na san ta.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: hum anta wa shi'atuka yaji'una ghurran muhajjalina shiba'an marwiyina. Imam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali bishara, kuma yana cewa albishirin kai Ali, ya ce wannan aya tana nufin kai ne da magoya bayan wanda za su zo da fararen gaɓoɓin alwala, inda ake wanke alwala, za su zo da fararen gaɓoɓin alwala, ƙosassu kuma marasa jin kishi.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ya ce: أولم تسمع قول الله في كتابه إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Baka ji wancan aya ba wanda take batun cewa kuma wanda suka kafirce, miyagun mutane daga cikin mazuwa littafi da mushrikai, suna cikin wutan jahannama, za su dawwama, waɗannan su ne mafi sharrin halitta? Ya ce ƙwarai, na ji wannan ya Rasulullah. Ya ce: hum aduwwuka wa shi'atuhum, su ne maƙiyanka da masu goyon bayan su. Kaga wannan ya nuna kowa shi'a ne. Kaga wannan za su ce shi'a sun kaza, ƴan shi'a kaza, shi'a shi'a. To kai ma da cewa shi'a, kai ma shi'a. Kowa shi'a ne. Ko dai ka zama shi'a manzon Allah da Ahlul Bait da Imam Ali, ko kuma ka zama shi'a maƙiyansu. Har da masu nokewa ɗin nan, wai ɗan ba ruwan su, ƙarya kake da ruwan har da tsakin. Yana wani raba kafa ɗin nan, munafinci yake. Ba ka ga ana ce kafirai da munafikai ba? Ka ji wani mutum yana wani nuku, ana batun Ahlul Bait, gidan Annabi, wai kana raba kafa. Raba kafan wane? Alamar fata ce a ce maka Annabi, a ce iyalan gidansa, wai kana shafan iya. To mu dai kowa ya shaida, ba ma raba kafa, muna tare da manzon Allah da Ahlul Bait ila yawmil qiyamah. Saboda haka duk wanda ya je wanda yana wani nuku-nuku, to wannan ya rage nashi. Kuma duk wanda ya ja da Imam Ali, ba mu ba shi har abada. Wannan shi ne matsayin. Ba ma nuku-nuku, ba ma inda inda, ba ma da wuri. Saboda haka mutum ya ji wanda ya tsaya kaifi ɗaya tare da manzon Allah, tare da Imam Ali, tare da Ahlul Bait, su ne aljanna. Wanda kuma ya kasance ya goyi bayan wanda suka yaƙe su, to wannan gashi nan su ne makomansu, wanda Allah ta'ala ya ambata cewa wal abina min ahli wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul. To shi saboda haka wannan shi Allah ya tare mu gidan mu ta ka lokaci yayi, insha Allah bayan sallar kuma sai mu dora. Wa sallallahu